Inuwa baki kyamar kowa, dogo mai hannayen kyauta. Ga Ɗan Buram Zazzau ɗan sadauki, jagoran rundunar talakawa.
Sarkin mota Kabiru nawa na Ɗanburan Kebi ɗan baiwa. Gaida Aminu direban.
To sunana Abdullahi Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Abdullahi Lema.
To amma Abdullahi Lema, ga kakan siyasan shekara 2023 ta karatu. Kasancewa ɗaya daga cikin jigajigan da suke kusa da Mai Girma Ɗan Buram Zazzau, kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a shekara 2023. Idan muka tambaye ka, wane ne Ɗan Buram?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce wane ne Ɗan Buram, a tarihin siyasar jihar Kaduna da Najeriya ba zai taɓa manta da Ɗan Buram Zazzau ba, Honorable Sani Muhammad Sha'aban. Domin ko ba komi, adawar da aka kafa a jihar Kaduna shi ya haifar da wannan adawar, kuma ita adawar nan da aka kafa ita ce ta haifar da gwamnati a jihar Kaduna wanda jam'iyyar APC take mulki a yau. Idan zan baka misali, mai girma Honorable Sani Mahmud Sha'aban yana cikin founding members na APP. Daga APP muka koma ANPP. A ANPP ɗin nan a lokacin ne Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama ya tafi majalisar tarayya, inda ya wakilci karamar hukumar Sabon Gari. Cikin iko Ubangiji kuma ya samu ma karamar hukumarsa ɗimbin nasarori da kuma taimako, tun da kowa ya san dama hannun shi a buɗe yake. A ANPP ɗin nan, nan kuma har ila ya tafi takarar gwamnan jihar Kaduna, kuma Allah ya ba mu nasara muka ci zaɓe, wanda yake aka ƙwace mana kuma muka tafi kotu.
Menene manufansa a yanzu da yake ga kakan siyasan ta fetaro?
To manufarsa a yanzu shine, mu dai duk inda muke siyasa an san mu da zama guri guda, ko ba komi kamar yadda na baka labari, mun yi APP, daga APP muka dawo a ANPP, daga ANPP aka zo aka yi CPC yana cikinta, aka zo aka samu tangarɗa, a ƙarshe muka koma ACN. Da ANPP da ita ACN da CPC su ne suka taru suka haifar da APC a yau. Kuma mai girma Honorable Sani Mahmud Sha'aban Ɗan Buram Zazzau shi ya jajjaga tsintsiya ɗin nan a cikin jihar Kaduna, wanda yake tsintsiyan nan yau ita ce logon jam'iyyar APC. Kowa ya shaida mai girma Honorable Sani Mahmud Sha'aban ya ci ƙarancin bis da dubun dubatan al'umma, wanda mai girma Asiwaju Ahmed Tinubu ya zo har jihar Kaduna ya bashi tutar ACN a matsayin ɗan takara.
Wata dai za mu iya cewa shi ya haifar da guguwa, ko kuma ce ainihin adawar siyasa da ta haifar da APC a matsayin gwamnatin jihar Kaduna.
To guguwa dai da ake magana, kowa ya san cewa wanda ya haifar da guguwa a Najeriya gaba ɗaya mai girma shugabanmu Muhammadu Buhari. To amma kuma ko ba komi, shi ma mai girma Muhammadu Buhari ya san cewa mai girma Honorable Sani Mahmud Sha'aban shi ma ƙaramin Buhari ne wajen tada guguwa. Saboda haka duk wanda ke jihar Kaduna, ban cire ma kowa hula ba, kowa ya sani in dai za a busa usul na siyasa a fito da al'umma, Honorable Muhammad Sani Sha'aban Allah ya mishi wannan baiwa, kuma a shirye muke cikin iko Ubangiji mu jaddada tafiyar nan a cikin jam'iyyar APC, tunda a cikinta muke, a cikinta muke da rajista, kuma ba ko ina yake ba, yana nan gurin. Honorable Sani Mahmud Sha'aban bai taɓa shiga jam'iyyar PDP ba. A nan cikin APC muke, kamar yadda na lissafa maka waɗancan jam'iyyu namu na ANPP da CPC da ACN su suka haifar da wannan. To a ciki muke, kuma a cikinta muke har gobe, kuma a ciki muke son mu jaddada tafiyar mu.
Akwai kiraye-kiraye da cece kuce, an ce kaya ce game da guri da al'umma ke cewa, da kuma kungiyoyi da ainihin sabbin jam'iyyu da suke taƙaitarwa wannan ƙasa tamu, da cewa Sani Mahmud Sha'aban suna ta kiraye-kirayensa da koma wannan jam'iyyu domin ya musu takarar gwamnan jihar Kaduna. Hasali ma mukan ga wasu sukan dan haɗa fuskan sa, gashi ba jam'iyyar su ɗaya ba. A wannan soyayya za mu iya cewa koko akwai ƙanshin gaskiyan cewa zai iya tsallan baɗake zuwa wata jam'iyya ne a nan gaba?
To ai ka san dama ba wai jam'iyya ake yi ba a yanzu, mutum ake yi. Wanda ya zo ya yi jam'iyya Muhammadu Buhari ne, kuma ya tafi da jam'iyyar shi. Ka fahimce na? Yanzu ana son a ga kai wane ne kai, Kai dan wane ne kai, kai jikan wane ne kai, me ayyukanka a aikace, ina ka fito, ko ba gane ba.
Watan dai bana mutum za a yi.
Wannan shine. To duk wanda ya san tarihin siyasar Honorable Mahmud Sani Sha'aban ya san cewa siyasarsa gaba ɗaya ta taimako ne cikin iko Ubangiji. Shi yasa muke sa rai daga ranar da Honorable Sani Mahmud Sha'aban ya busa usul na maganan takarar shi, domin cikin 'yan kwanakin nan da yardar Allah zai Hura usul na maganar takara, wato kamar liman ne a masallaci ya kira ladan ya kira sallah, liman ya zo ya ja sallan nan. To daidai lokacin da liman ya ja sallan nan, ai zaka ga mutane suna fitowa daga kusurwa kusurwa, suna fitowa daga kusurwa kusurwa.
Wata dai har yanzu ba a kira sallah ba, ana gaba da za a kira sallah.
A saurara, insha Allah nan da 'yan kwanaki kaɗan a limamin tafiyar nan zai fito, zai ja tafiyar nan, kuma cikin ikon Ubangiji za a yi mamaki inda dubun dubatan mutane za su fito daga ƙananan hukumomi 23 na jihar Kaduna.
Ina dangantakan a Sani Mahmud Sha'aban da al'ummar jihar Kaduna, musamman talakawa?
Wannan shine.
Domin ko babu komai, an kwanakin can baya ko kuma ce watannin baya can da suka gabata, akwai kungiyoyi da wasu kafofin yada labarai ma sun ba shi ainihin lamban yabo a matsayin jagoran talakawan jihar Kaduna. Ina gaskiya wannan lamari?
To ka taɓa gani wani ya tuƙa ma Honorable Sani Mahmud Sha'aban motar siyasar shi? Shi yake tuƙa a bassa, shi yake ɗiban talakawa a cikin wannan motar a matsayinsa na jagoran rundunar talakawa. Sani Mahmud Sha'aban bai yi ma talaka katanga da shi ba. Kowane lokaci ka zo gidansa, ɗan dai yana nan, a ƙofa a buɗe take, al'umma suna ganin shi, kuma shi da al'umman nan suna zuwa da kukansu, kuma yana ba su maganin wannan kuka. Saboda haka Sani kayan al'umma ne, al'umma kuma na Sani ne, sai dai mu jira lokaci.
Ina dangantakansa da 'yan siyasa jihar Kaduna?
To ai Sani Mahmud Sha'aban yana daga cikin 'yan siyasa mafi girma. In zaka saka mutum bakwai 'yan siyasa waɗanda suka yi ma siyasa bauta a jihar Kaduna, ba za ka iya cire Sani Mahmud Sha'aban a ciki ba. Sani Mahmud Sha'aban shi yasa kuka gani ko wannan jam'iyyar da ta fito na NNPP kenan na Kwankwaso kwanan nan, sai kawai muka waye gari ko ina kawai sun je suna sassaka posta suna haɗa shi da Sanata Kwankwaso. Kafin ce na su ma PDP mun ga postan su suna dawo dawo suna ma Honorable Sani Mahmud Sha'aban. Sani Mahmud Sha'aban kayan kowa ne, yana da kyakkyawan alaka da al'ummar jihar Kaduna, ba ma al'ummar jihar Kaduna ba. Wallahi yau ko shugaban kasa mai girma Sani Mahmud Sha'aban zai nema, musamman daga arewacin Najeriya, ya cancanta, kuma tafiyarsa ta wuce duk inda ba a zato a arewa da Najeriya. Wannan shine gaskiyar magana.
Buzuro mana dangantakansa da malama da kuma saraki iyayen al'umma a jihar Kaduna.
To malamai da sarakai, musamman da kake maganan sarakai, kowa ya san yadda Honorable Mahmud Sani Sha'aban ya zauna da marigayi babanmu Alhaji Shehu Idris, yana mutunta mai martaba 100%, sannan kuma mai martaba Shehu Idris ya ɗauke shi a matsayin ɗa na cikin gida sosai. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi. Aka zo aka yi sarki na biyu bayan shi mai girma mai martaba Sarkin Zazzau Shehu Idris. Wannan sarki na Zazzau, sabon sarki Ahmad Nuhu Bamalli, shi daga gida ɗaya ma suke. Kafin ce na da Honorable Sani Mahmud Sha'aban. Honorable Sani Mahmud Sha'aban ɗan gidan Mallawa ne, kuma yau sarki daga Mallawa yake. Saboda haka cikin iko Ubangiji yana mutunta mai girma mai martaba Ahmad Nuhu Bamalli, yana mutunta shi ƙwarai da gaske. Idan ka koma ɓangaren malamai, in ka koma ɓangaren malamai, dukkan malaman jihar nan wanda suke ko izalan ko ɗariƙa da sauran makamantansu, dukkansu suna turo da takardu a zuwa ga Honorable Sani Mahmud Sha'aban yadda za a taimaka ma yara wajen samun musu aiki cikin ikon Ubangiji. Kafin ce na ko kwanan nan ban san faɗi ɗaya, jigo ne ma a izalar, shi ma ya turo takardar ta hannuna ta faɗo cikin iko Ubangiji, a gidansu ma aka haifi izalar gaba ɗaya. To amma duka waɗannan hali ne na taimako na mai girma Ɗan Buram Zazzau. Kaga na gaya maka alaƙa na sarakai, na gaya maka kuma alaƙa na malamai, sannan kuma na gaya maka alaƙa na 'yan siyasa.
Kiristoci da fastoci, ina dangantakan Sani Mahmud Sha'aban tsakanin shi da su?
To Kiristoci kowa ya sani mai girma Honorable Sani Mahmud Sha'aban ba ya da bambancin addini. Kowa ya sani a cikin jihar Kaduna shi kaɗai ne wanda ya ɗauki deputy gwamna marigayi Joel Giwa Kwasau, wanda duk siyasar da ake yi tare ake yi da shi, kuma bai taɓa canja shi a matsayin deputy gwamna ba. Duk takarar da ake shi ne mataimakin gwamnansa har Allah subhanahu wataala ya anshi rayuwarsa. Ko kwanan nan matarsa kafin ta koma ga Allah ta yi ciwo, tare da ni da shi muka tafi har nursing home, muka je muka duba ta, yana Ingila Allah ya mata cikawa. Saboda haka yana da kyakkyawan dangantaka da Kiristocin jihar Kaduna, kuma mu ba mu da wani bambanci tsakanin Kirista da Musulmi a siyasar jihar Kaduna. Dukkan waɗannan ɓangare biyun gaba ɗaya na Sani ne, na Sani Sha'aban ne, Sani Sha'aban nasu ne, yana hulɗa da su Kai tsaye ba tare da bambancin addini ba.
Idan dai zan fahimce ka, a nan dai kana nufin Sani Mahmud Sha'aban kowa nasa ne, jam'iyyu da ƙungiyoyi, mai Hausa ko mara Hausa, ƙabilu da dukkanin addinai a jihar Kaduna.
Wannan shine. To baka ji na masa kirari da cewa Sani kayan kowa ba, Sha'aban kayan kowa. Yadda na ce maka Sha'aban kayan kowa ɗin nan, wato ma'ana dukkan kabilun nan gaba ɗaya kowa nasa ne cikin iko Ubangiji. Wallahi ina mai tabbatar maka cewa ba dan ina tare da shi ba, ban taba ganin mutumin da baka san shi ba kawai zaka zo kai sallama da shi ka ce ka zo gurin shi, ya tsaya ya saurare ka, ya maka alheri, ya mutunta ka, ya ɗauki in ma abincin da yake ci las ne a gaban shi, shi zai ɗauka ya baka, ya ce ka ci kuma ya maka goma ta arziki ka tafi. Sannan a jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya, dalilin da yasa nake girmama Honorable Sani Mahmud Sha'aban, yana bambance siyasa da kuma ayyukan addini, yana bambance siyasa da kuma ayyukan taimako. Kowa ya sani, duk wanda yake tare da shi, babu wanda zai ga Honorable Sani Mahmud Sha'aban idan zai yi alheri ya ɗauko alheri a cikin mutane yana ba ma wani, zai ɓoye ne sannan ya miƙa cikin iko Ubangiji. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin irin halin Honorable Sani Mahmud Sha'aban.
Ta ina ne kake ganin zai fara idan har Allah ya yi shi gamna a shekarar 2023 a nan jihar Kaduna?
Mu da to ka san shi yana da ajanda ɗinsa, ba sabon ɗan takara ba ne cikin iko Ubangiji, tsohon ɗan takara ne. Muna da kundinmu cikin iko Ubangiji, ba wai shirya kundin za a yi ba yanzu. Kundin nan dama kowane lokaci daga lokacin da aka ce an gama siyasa muna ci gaba da tafiya ne da kundinmu, ba wai zuwa muke mu ajiye shi ba ko kuma ba ya fita hanyar al'umma muke ba gaba ɗaya. Tun in ka lura, tun daga lokacin da aka yi zaɓen 2015, wato shekarar 2015, tun a lokacin ka taɓa gani an tsaida kamfen ɗin Honorable Sani Mahmud Sha'aban a social media? Sai dai idan ba za ka danna waya ka ba cikin iko Ubangiji. Haka kuma ake tun daga 2019 har zuwa yau, ba dare ba rana, aikin kenan, ba mu taɓa tsaida komi ba cikin iko Ubangiji. Saboda haka mu muna da kundin mu, kuma za mu kakkaɓa kundin nan, kuma in mun kakkaɓa kundin nan za mu kundin nan ki cikin iko Ubangiji. Yadda ake ma mota ki, haka za mu masa ki, tun da dama akwai mai a ciki. Ka fahimce na? Yawwa.
Nasara da ƙalubale ɗan Juma suka da ɗan Jummai. A ko na rubu za ka iya tuna nasarorin da Ɗan Buram ya samu a cikin rayuwa nasa, kasancewar shi ɗan kasuwa, saraki kuma ɗan siyasa?
To alhamdulillah, yau dai misali ko gidan Honorable Sani Mahmud Sha'aban ka shigo, ka san cewa ka yi ka haɗu da mutumin da fulawar gidan ma kaɗai ta san alherin shi, itatuwan gidan ma sun san alherin shi, ciyawar gidan ma ta san alherin shi, gulab gulab na wuta sun san alherin shi, fentin gidan ya san alherin shi, duk wani abin da ka sani a cikin gidan nan ya san alherin Ɗan Buram Zazzau. Idan wato ba mutumin da yake da qualities na shugabanci ba, za ka zo ka tadda gida irin wannan duk yayi fumfuna cikin iko Ubangiji. Kana ji kana gani zaka ji an ce gulab 100 lokaci guda sun mace kuma baka iya canjawa ba. So wannan duka qualities ne na shugabanci cikin iko Ubangiji da Allah ya mushi. In Allah ya so da ba na jin cewa al'ummar jihar Kaduna za su yi kuka da Honorable Sani Mahmud Sha'aban wajen karamci, wajen mutuntawa, wajen kyautatawa da kuma tunani da yake da shi akan 'yan kasuwan ma a matsayinsa na ɗan kasuwa. Wannan shine Sani Mahmud Sha'aban yana da ajanda daban-daban na al'umma wanda yake ba yau aka tsara su ba. Tun ranar farko, tun daga lokacin da ya takarar gwamna na farko muka ci aka ƙwace mana, tun daga lokacin Honorable Sani Mahmud Sha'aban yake da ajanda din shi ne yadda za a yi sabunta jihar Kaduna, ne yadda za a yi tafiyar da jihar Kaduna. A wannan shine.
Garkuwa ne abun jama'a tun da mun san dai yana da karamci, wa ya kai namu wa zai kai shi, in akwai sai ku ce mini gashi. In ko babun kawai ku tsaya tsit, Ɗan Buram ya wuce da sanin ku, kaga malam ka daina wahalta, tun a baya shine zaɓin.
Ka shirya? A farko kayi bayanin Allah ya sa an zaɓe shi a matsayin wakili bisa nagartan shi. A wancan ya riƙe kwamiti na fansho, ya ke ganin me ci gaban da ya kawo a wannan?
To alhamdulillahi, fensho dai akan shi aka fara kwamiti na pension cikin iko Ubangiji, kuma kowa ya san yadda 'yan pension suka dara tun daga wannan lokaci, saboda a lokacin aka samu aka yi dokoki na ganin cewa 'yan pension ɗin nan ba su ci gaba da shan wahala ba cikin iko Ubangiji. Duk da yake a waɗansu jihohi 'yan pension ɗin zaka ga suna kuka, amma kuma inda ana bin dokar Da shi Honorable Sani Mahmud Sha'aban suka assasa ta, saboda assasa wannan dokar a na 'yan pension din a Najeriya, shi yasa aka ɗauki chairman na pension na farko aka bashi a Najeriya cikin iko Ubangiji. To a lokacin shi mutane da yawa ba su kuka ba. Kai, abin da ba yake ɗaure min kai ya bani mamaki shine a lokacin kaga ya kamata a ce ƙungiyar 'yan pension sai suke zuwa direct ma su je su zauna da shi su gaya masa matsalolin da ake ciki, amma waɗansu daga ciki saboda kusancin shi da al'umma sai kaga wancan ɗan pension ɗin ya balle ya to shi kaɗai, ko kuma wancan kaga ya to ya kawo complaint akan babansa cikin iko Ubangiji. A lokacin nan Honorable Sani Mahmud Sha'aban ya rasa ma inda zai sa kansa, saboda kowane lokaci complaint ne kawai na 'yan pension a Najeriya gaba ɗaya da petition kala-kala daga gurin mutane waɗanda suke ganin na ƙungiyar wato 'yan pension wanda suke ganin cewa an musu ba daidai ba. To amma cikin iko Ubangiji, bisa basira da ilimi, ka fahimce na, da mutuncin da yake da shi, domin ka san kowane lokaci idan kana son ka saurari korafe-korafen mutane sai ka saukar da kanka ƙasa. To shi Allah ya kanshi a ƙasa yake, shi yasa suka yi ta zuwa cikin ikon Ubangiji kuma an samu mafita sosai.
Wato ya zama zakaran gwajin daji a duk 'yan majalisu da ke.
Sosai sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa.
To aka ya sami sarauta na Bardan Kebbi ba ga shi mutumin ƙasar Zazzau?
To Bardan Keffi ai ka san yana da alaka da shi mai martaba sarkin Keffi ne bisa mutuntawa da zumunci da ake tsakanin gida da gida, kuma shekaru ba wai na yanzu ba, da shi kanshi Bardan Keffin da kuma shi kanshi turakin Keffin, wato sabon shugaban jam'iyyar APC da aka zaɓa yanzu a Najeriya, mutumin Ɗan Buram ne 100%. Akwai zumunci na mutunci da komi, suna ziyartar juna. Ko watanni baya kaɗan da ni muka tafi har gidan shugaban jam'iyyar APC na yanzu a can garin Keffi. So kaga akwai alaƙa mai ƙarfi, saboda alaƙa mai ƙarfin shi yasa shi mai martaba sarkin Keffi ya ɗauko shi ya ba shi Bardan Keffi, kuma har mai martaba Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli ya ma shi sarkin Keffin godiya. Wannan shi ne.
A ma'aikata da 'yan kasuwa da matasa a suna ta koke da koke-koke dai a nan jihar Kaduna. A honorable, ta ina kake ganin a honorable Ɗan Buram idan ya zama gwamnan jihar Kaduna zai fara wajen sharewa ma'aikata da 'yan kasuwan nan hawaye game da damuwarsu?
To da farko dai idan kuka tsaya kuka kalli jihar Kaduna za ku ga yadda aka yi ayyuka a cikin jihar Kaduna. Misali na ce ayyuka, an yi tituna, ana ƙoƙarin a inganta asibitoci da inganta makarantu, aikin da ido ka iya gani.
Watan dai aikin da ido ka iya gani.
Kafin ce na yi. To amma yanzu shi mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmed El Rufai yana shekara kusan ƙarshe na tafiya ya bar gwamnati. Ba mu kushe mishi ba akan ayyukan da yake yi, amma cikin iko Ubangiji da yardar Allah da darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ɗan Buram Zazzau Honorable Sani Mahmud Sha'aban shi zai zo shi kuma ya share ma talakawan jihar Kaduna kukan da suka dinga yi, domin ka san in za a aiki dole sai al'umma sun sha wahala. To al'umma sun wahala, yanzu wanda zai zo ya share ma kuma al'umma hawaye, musamman 'yan kasuwa waɗanda suka rasa matsuguninsu da sauran makamantansu, a tallafa musu, domin siyasa ake yi, dole sai da tallafi. Akwai 'yan kasuwa ma da yake tunanin idan Allah ya bashi gwamnati zai ɗauke su zai tafi da su duniyar China da kuma waɗansu ƙasashe wanda suke wanda suke wanda suke hulɗar kasuwanci.
Wato dai shi zai raya al'umma ne za mu ce.
Kafin ce na zai ɗauke su ya tafi da su, duk yana cikin ajandodin mai girma Honorable Sani Mahmud Sha'aban. In ka lura ba wai duk gwamnonin Najeriya ba su cika ɗiban 'yan kasuwa su tafi da su ƙasashen waje ba. To amma shi yana da ajanda na ɗiban 'yan kasuwan ya tafi da su ƙasashen waje, a haɗa su da 'yan kasuwan duniya domin kasuwanci ya zo ya bunƙasa a nan jihar Kaduna. Wannan shine.
Akwai batutuwa da dama wanda sau da yawa za ga shugabanni idan suka zo suka manta da matasa wajen raya su da kuma inganta zamantakewar su. A kuma ko babu komi sau da yawa kakan ga Honorable Sani Mahmud Sha'aban cikin al'amuransa tare da matasa. Ko ta ina ne honorable kuke ganin za ku kirkira hanyoyin tallafawa su matasa sabanin su 'yan kasuwa da ma'aikata?
Da ka shigo gidan nan matasa nawa ka gani, ƙungiyoyi nawa ka gani na matasa, musamman na 'yan makaranta, musamman na 'yan kasuwa, musamman na 'yan siyasa. Ƙungiyoyi nawa ka shigo? Ba yau kake shigowa gidan nan ba. Kai kanka da kake matsayin ɗan jarida ko kuma ku kanku da kuke matsayin 'yan jarida, wani zubin sai kwashi awoyi ba ku gan shi ba. A ja shi nan ne, a kaɗa shi nan, a bi da shi nan, saboda harkokin matasan nan. Kusan kowane lokaci yana da tausayi akan harkokin matasa, kuma baya son harkar ilimin su ya zo ya tsaya. Shi yasa babban abin da yake burge ni ga Ɗan Buram Zazzau, wato idan ka zo gidan nan, ai ina jin 'ya'yan Sani Mahmud Sha'aban ba su wuce mutum 16 ba haka cikin iko Ubangiji, amma ina jin 'ya'yan Honorable Sani Mahmud Sha'aban sun fi 1000 wanda suke cin abinci a jikin shi ta kowane fanni. Su ne waɗannan ƙungiyoyi da nake gaya ma.
Shi kullum bai kasa a gwiwa ba wajen taimakon waɗannan yara, baya son harkan karatun su ya tsaya. Musamman in ka shigo gidan nan za a ga yana da half luxurious, duk da yake yanzu mun ɗauke ta mun kai ta gidan shakatawan shi, amma duk wanda ya san gidan nan ya san akwai wannan babban mota a gidan nan. Da ita ake ɗiban yaran marayu a kai su makaranta, da ita ake ɗiban yaran marayu a kai su hawan sarki na sallah. Kuma abin sha'awa, wani zubin yakan samu lokuta da yake zauna ya ci abinci da su. Sannan kuma Honorable Sani Mahmud Sha'aban a cikin aƙidarsa ko kuma ayyukansa, wato zaka gani duk inda abokanansa suke, wato Allah ya musu rasuwa, za ga akalla yana tare da waɗannan yara 'ya'yan abokanai, yana riƙe su cikin iko Ubangiji. Waɗansu ma gaba ɗaya ma ya haɗa auratayya ma da su, shi ya riƙe su kuma suna tare, kuma an haɗa auratayya da su.
A ƙarshe ne za ka shelanta al'ummar jihar Kaduna da Najeriya, Najeriya ta Arewa, game da kyakkyawan ƙudurin Sani Mahmud Sha'aban na ceto rayuwar al'ummar jihar Kaduna a shekarar 2020?
To ai ceto rayuwar Najeriya, ceto al'ummar rayuwar Najeriya da kuma ceto rayuwar jihar Kaduna, duk na riga na faɗe su cikin iko Ubangiji, a cikin kyawawan manufofinsa, a cikin kyawawan ayyukansa na tafiyar da al'umma, na dangantakansa tsakaninsa da al'umman kansu, na dangantakansa tsakaninsa da 'yan siyasa, na dangantakansa da sarakai da hakimai 'yan uwansa. Kafin ce na yi duka gaba ɗaya duk na faɗi cikin iko Ubangiji. Yana zaune da su lafiya, yana tafiya da su lafiya. Yanzu da ka shigo gidan nan, hakimai guda nawa ka gani a cikin gidan nan? Jiya suna nan, yau ma suna nan, duka ko ba komi ana tare cikin iko Ubangiji.
A gurguje a ƙarshe, faɗa mana yaushe za ku hura usul na kamfen domin ceto rayuwar al'umma.
Hura usul, insha Allahu rabbika, sa rai nan da cikakkun kwana 7 in Allah yarda Honorable Sani Mahmud Sha'aban zai hura usul kuma a jam'iyyar APC. Wannan ita ce jam'iyyar mu, kafin ce na yi, kuma nan al'ummar mu suke gaba ɗaya. Saboda haka ina kira ga dukkan al'ummar mu, in ma baka tare da mu, baka cikin jam'iyyar nan namu, to a yi haƙuri a tafi tare cikin iko Ubangiji. Ka yi naka jam'iyyar, mu yi namu, ka yi mana fatan alheri, mu ma mu maka fatan alheri.
Wannan dai kana nufin jam'iyyu da kungiyoyi da suke ta fata ya dawo jam'iyyar su ya takara sa haƙura dai, Sani Mahmud Sha'aban zai takara ne jam'iyyar APC.
Wannan shi To ai dukkan su na riga na gaya maka soyayya ne, wannan jaddadawa kuma ake kare yi. Na gaya maka soyayya ne ta haifar da haka. Duk a jihar Kaduna ka taba ganin wani ɗan takara wanda ya fito kaga ana mai poster a NNPP, an mai kayan abarba? Ka taba ganin wanda ga ana mai poster a PDP, dawo dawo da sauransu? Wannan sai Honorable Sani Mahmud Sha'aban. Honorable Sani Mahmud Sha'aban kayan kowa ne shi, talaka nasa ne, masu arzikin jihar nan nasa ne, sarakan jihar nan nasa ne, malaman jihar nan nasa ne cikin iko Ubangiji. Da yardar Allah ku taya mu da fatan alheri.
To da ƙarshe, menene bambanta Honorable Sani Shaban da sauran 'yan takara jihar Kaduna?
Abin da ya bambanta Honorable Sani Mahmud Sha'aban da sauran 'yan takara a jihar Kaduna, sai ka duba ka ga daga shekara nawa ne Honorable Sani Mahmud Sha'aban ya yi majalisar tarayya, ya arzikinsa yake yau, me ke tafiya yau a tare da shi cikin iko Ubangiji. Duk wanda ya sani zaka gani in ka duba yanzu yau ko cikin abokanan shi ne wanda suka yi majalisa tare, ka je ka duba ka ga ya suke cikin iko Ubangiji. Wato kowane lokaci da hannun da yake bayarwa, Honorable Sani Mahmud Sha'aban yana bada da hannun dama, arziki yana zuwa da hannun hagu. Har yanzu arziki ke kwararowa kuma arzikin ake ba mu al'umma. Wannan shine cikin iko Ubangiji.
Unga kullun nan ne tsayawa. Idan ma mu shaban mai Allah dan asama uba gun kowa. Dan sarki Ɗan Buram ne sani waƙar dole na yaurera. Ibrahimu ya lani ni mai waƙar jagorar talaka.